الحمد لله، الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 19 ga watan Rajab, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 19 ga watan 1, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratul Rum. Wannan ne zai zama majalisi na uku a cikin wannan sura, shine kuma za mu tashi da izinin Allah aya ta 14. Kafin nan muna addu'a Allah ya mana jagora a cikin abin da za mu karanta, ya dace da daidai, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa da suke aiko neman addu'a, muna addu'a Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Inda suke fama da matsaloli, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu. Ƙasar mu kullum ba ma mantawa, muna sa ta cikin addu'a. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu, ya ba mu arziki da wadata, ya tabbatar mana da imanin mu. Masu nufin mu da sharri na cikin gida da na waje, Allah ya san su. In masu shiryuwa ne, Allah ya shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne kuma, Allah subhanahu wataala ya mana maganin su. Allah ya taimaki shugabanninmu, ya karfafe su, ya kuma taimaka musu wajen gudanar da ayyukansu bisa adalci. Kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yi musu biyayya. Marigayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rahama, ya gafarta musu, ya sa aljanna ce makomarsu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah subhanahu wataala ya cika mana da imani. Matasanmu muna addu'a, masu karatu, masu neman ilimi, Allah ya ba su ilimi mai amfani, mai albarka. Waɗanda kuma suke neman aikin yi, Allah ya ba su aikin yi mai albarka. Waɗanda kuma suke ɓata gari ne daga cikinsu, to Allah ya shiryar da su, dora su akan hanya madaidaiciya. Yanzu mun yi sallah, wani ɗan uwa yake tunatar da ni cewa shekaran jiya ma an samu wani yawarci mashin na ɗan gidan malam a nan cikin masallacin nan, tsakanin magriba da isha yawarci mashin ya tsere da shi, kuma ba a kama shi ba. Ma'ana dai ya saci mashin, dan a gane da kyau, ya saci mashin ya gudu da shi. To kaga irin wayannan matasa, muna addu'a Allah ya shirye su, masu shiryawa ne. Ba masu shiryawa ba ne, Allah ya mana maganin su. Su kuma malam da wannan asara ta same su, muna addu'a Allah ya mayar musu da alkhairi, Allah ya mayar musu da alkhairi. Za mu tashi aya ta 14, faɗin Allah ta'ala: wa yawma taqumu as-sa'a yawma idhin yatafarraqun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تزهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Allah ta'ala ya ce wa yawma taqumu as-sa'a, wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yatafarraqun. Malam mai tafsiri Abu Aziz yake cewa ya'ani al-mu'minina min al-kafirin, yawma idhin yatafarraqun ya'ani al-mu'minina min al-kafirin, yana nufin wato a wannan rana, a ranar da alkiyama za ta tsaya, wa yawma taqumu as-sa'atu, kuma a ranar da alkiyama za ta tsaya, yawma idhin, a wannan ranar, yatafarraqun, za su rarraba. Su wane ne? Shine malam ya ce ya'ani almu'minina min alkafirin, ma'ana mu'minai za su rabu, su rabe daga kafirai. Mu'minai suna sama, kafirai kuma ayi ƙasa da su. Qala Qatada, malam Qatada wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, yake cewa hiya wallahi alfurqa allati la ijtima'a ba'daha. Yace wannan rabuwa ce, ina rantsuwa da Allah, rabuwa ce da kuma ba za a sake haɗuwa ba bayan wannan rabuwar. Da zarar an yi wannan rabuwar, kafiri ya tafi wuta, asfala safilin, mumini kuma ya tafi aljanna a alal illiyin. To kaga shikenan, babu ranar haɗuwa kuma har abada. Rabuwa ce wadda ba za a sake haɗuwa ba bayan ta har abada, sawa'un tsakanin uba da ɗa ne, tsakanin mata da miji ne, tsakanin aboki da aboki ne, wani ya tafi aljanna, wani ya tafi wuta, ba za su sake haɗuwa ba. Rabuwa ce wadda ba za a sake haɗuwa ba, shikenan kuma. Ya'ani annahu idza rufi'a hadha ila illiyin, yana nufin idan an ɗaukake wa'annan zuwa ga illiyin, aljanna maɗaukakiya, wa khufida hadha ila asfali safilin, kuma aka yi ƙasa da wannan zuwa ga mafi ƙasƙancin ƙasa. Ya ce to kaga wannan rabuwa ce wadda kuma ba za a sake haɗuwa ba, wanda yake sama da wanda yake ƙasa ba ranar haɗuwa. Falidhalika akhirul ahdi bainahuma, fadhalika akhirul ahdi bainahuma. To wannan shine ƙarshen rabuwa a tsakaninsu, shine ƙarshen rabuwa, daga nan ba za su sake haɗuwa ba. Kamar da Allah ta'ala ya faɗa, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wani ɓangare yana cikin aljanna, wani ɓangare kuma yana cikin wata sa'ira. To kaga ba haɗin kaska da kifi, ba haɗi. Sai dai kamar yadda malamai suke cewa, idan ka buƙaci ganin wani ɗan wuta a cikin aljanna, to kana iya ganinsa, tunda a nan duniya ma akwai talabijin, akwai video call, akwai talabijin da zaka danna kaga wata nahiya, kaga wata ƙasa wanda watakila baka taɓa zuwa can ba, kuma ba za ka iya zuwa can ba, amma ka ganta a talabijin. To su ma can akwai irin wannan na'urar. In ka buƙaci ganin wani ɗan wuta, kana iya taɓa wani guri, ko da zarar ma ka so ganinsa kawai sai kaga an wano maka ima jikinsa gashi nan, har ma ka yi magana da shi, har ma ka yi magana da shi. ونادوا أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الكافرين. Yan aljanna za su kira yan wuta, ce mu mun samu abin da Allah ya mana alkawari, gaskiya ne, shin ku kun samu? Za su ce eh, mu ma mun samu. Sai a sa mai kira ya kira a tsakaninsu, ce la'anar Allah ya tabbata akan azzalumai, Allah ya kare mu. Su ma kuma 'yan wutan in sun buƙaci ganin 'yan aljanna don su ƙara baƙin ciki, za su gansu cikin ni'ima. Allah ya sa muna cikin 'yan aljanna. Sai a wano musu mu ga munan muna ta morewa, nan kayan marmari, nan su dankali, nan ga matan hurul ini. Wato sai bakin su cika da bakin ciki, har ma su roƙa ci an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullah, da Allah ku dan kwararo mana wani dan abu na ruwa ko abin da Allah ya arzikta ku da shi na abinci. Mai za mu ce da su? Inna Allah harramahuma alal kafirin. Allah ya haramta abincin aljanna da abin shan aljanna akan kafirai, da haka ku yi haƙuri. To kaga rabuwa ce ta har abada, amma in ka buƙaci ganin su kana iya ganin su.
Allah ya ce fa ammal ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani bi qulubihim, da zukatansu, tunda an haɗa imani da amalu salih, to na al'iman zai shafi wato ayyukan zuci, shi yasa ya ce bi qulubihim. Amma inda ba a kawo amalu salih ba, to zai ƙunshi al-iman bil qalb wal lisan wal jawarih, shine imani da zuciya, ka faɗa da harshe, gaɓoɓi su yi aiki. Amma tunda akwai wa amilu salihati, to fa ammal ladina amanu sai zama bi qulubihim, waɗanda suka yi imani da zakatansu, wa amilu salihati, kuma suka aikata ayyukan kirki, bi jawarihim, suka aikata ayyukan kirki da gaɓoɓinsu. Gaɓoɓi ya ƙunshi faɗa da harshe, ita ma ai gaɓa ce a jikin mutum, kuma ya ƙunshi aikatawa da sauran gaɓoɓi, ibada da ake a aikace. Wanda shi wannan aikin kafin ya zama aikin kirki karɓaɓɓe sai ya cika sharuɗa guda biyu: ya zama an yi shi da ikhlasi, an yi shi dan Allah, sannan kuma an yi shi bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan yake zama amalu salih. To wanda suka yi imani suka aikata ayyukan kirki, aikin kirkin da aka yi shi dan Allah, aka yi shi bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fahum fi rawdatin, to lalle su suna cikin wata dausayi na aljanna. Qala ad-dhahhak, malam dhahhak, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin manya-manyan tabi'ai malaman tafsiri, ya ce ar-rawdatul janna, abin da ake nufi da ar-rawda shine aljanna, dausayin aljanna. To su wa'annan da suka yi imanin suka aikata ayyukan kirki suna cikin aljanna, dausayin aljanna, yuhbarun, ana faranta musu rai da abubuwa da suke faranta rai iri-iri. Abubuwan da suke faranta rai kuma da yawa ne: akwai abin ci, akwai abin ɗanɗanawa, akwai abin ji da kunne, akwai abin gani da ido. To za a riƙa faranta musu rai, su riƙa cin abubuwa masu daɗi, sannan kuma ga matan hurul ini, sannan kuma ga wato ainihin jin abubuwa masu daɗi, saututtuka masu daɗi. Shi yasa a karatun na istiqama, in ba manta ba, Malam Ibn Taymiyyah ya fassara, ya kawo wani tafsiri na magabata kan cewa cikin magabata akwai wanda suka fassara wannan lafazin yuhbaruna din, ma'ana za a samar musu da 'yan matan aljanna masu zaƙin murya, sai su zo su riƙa yin waƙa, suna rera waƙa mai daɗi. Wani daga cikin magabata yake cewa a jikin aljanna kuma akwai itacen aljanna, akwai wasu abubuwa masu kama da ƙararrawa. Idan iska ta kaɗa mai daɗi mai sanyi, to wannan ƙararrawa idan tana kaɗawa za ka ji wani music yana tashi wani baka taɓa jin irinsa a duniya ba. Sannan ga 'yan matan aljanna suna rera waƙa da murya mai zaƙi, wanda in a nan duniya ne ka ji wannan muryar sai ka mutu saboda daɗi. In a nan duniya ne da ka ji wannan waƙar sai ka mutu, sai daɗi ya kashe ka. To duk wannan yana daga cikin abubuwa da 'yan aljanna za su riƙa moruwa da shi, da kuma kallon abubuwa masu daɗi. Fiha ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da idanuwa ba su taɓa gani ba, kunnuwa ba su taɓa ji ba, zuciyarka ma ba ta taɓa tunani akan wannan abun ba. To su 'yan aljanna wanda suka aikata aikin kirki, suka yi imani, suka aikata aikin kirki, su za su samu kansu a aljanna ne. Aljanna kuma a sama take. Yuhbaruna, ana faranta musu rai da abubuwan faranta rai iri-iri. Wa amma alladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, suka butulce wa Allah, wa kadzabu bi ayatina, kuma suka ƙaryata game da ayoyinmu. Mala ya ce ya'ani bil Qur'an, ma'ana suka ƙaryata game da alqur'ani, wa liqa'il akhirati, kuma suka ƙaryata game da haɗuwa da lahira, suka ƙaryata haɗuwarsu da lahira, ba su yadda alkiyama za ta tsaya ba, suka ƙaryata. Mala ya ce ya'ani bil ba'thi wal jaza, suka ƙaryata tashi bayan mutuwa da kuma sakayya da Allah yake yi bayan mutuwa. Fa ulaika fil azabi muhtarun, to su wa'annan a cikin azaba ababan halartowa ne, za a halarto da su a cikin azaba, ai muqimuna, za a zaunar da su a cikin azaba, nau'in azaba iri-iri a cikin asfalus safili, su ma suna cikin nau'in azaba iri-iri. Wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh, in suka ce ruwa sai a ba su ruwa, a agaza musu da abun sha kamar narkakkiyar darma, wanda in sun ɗago kwanan ruwan, tururin ruwan kawai, tururin kawai sai ya soya fuskarsu.
Tururin kawai zai soya fuskar su, kuma saboda bala'in kishirwa dole za su sha, saboda bala'in kishirwa. Ya tajarra'uhu wala yakadu yusighuhu, zai riƙa kwankwadar ruwan, sannan kuma zai iya shan shi ba, sai ya makare makoshin. Suka ce idan ya haɗiya, to sai ruwan ya tafi ya cire makoshin da hanjin, abin nan ya rididdige su, su zube ƙasa, kuma nan take a sake mayar masa da wasu. Wa yatihi al-mautu min kulli makan, mutuwa ta zagaye shi ta ko ina, wa ma huwa bimayyit, kuma ba mutuwa ake ba, inda ana mutuwa ne da sai ya huta. Nan duniya in azaba ta yi yawa sai ka mutu, ka mutu shikenan ka huta, in dan aljanna ne kai, in dan aljanna ne kai. To amma su kaga ba mutuwa za su yi ba. Sannan kuma kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha, a duk lokacin da fatunsu suka narke sai mu musanya musu wasu fatu wanda ba wannan ba. Wani daga cikin Turawa da ya bincike ya ce ai shi ya gano ma azabar wuta ma ta 'yan mintuna ce. Ya aka yi? Ce ya yi bincike ya gano abin da yake jin zafi shine fata. Da haka in aka sa mutum wuta, da zaran fatar jikin ta ƙone ta saɓule, sai ya daina jin zafin wuta. Da haka kaga in an samu wuta ma bai wuce mu ɗanyi minti 30 kafin fatar jikin mu ta ƙone, daga nan ba za mu sake jin zafin ta ba in ma mun shiga wutar. Sai aka ja masa wannan ayar, ai Allah ya ce kullama najizat juluduhum, duk lokacin da fatinsu suka narke, baddalnahum juludan ghayraha, nan take za a canza musu wata fata banda waccan da ta ƙone. Nan take sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasul, sai ya musulunta. To kaga azaba iri-iri, sama azaba, gefe ƙasa, dama, hagu, ko ina wuta tana zagaye da su. Fahum fil azabi muhdarun, naka su a cikin azaba su masu ababen dawamarwa ne, za a zaunar da su a ciki a dawamar da su. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce fa subhanallahi hina yumsun, hina tumsuna wa hina tusbihun. Fa subhanallahi, kuma tsarki ya tabbatar wa Allah. Lafazin subhana ismu masdar ne mansub bi fi'lin mahzuf taqdiruhu usabbihu, usabbihu Allah tasbihan. An gane ko? Ismu masdar ne. Fa subhanallah hina tumsun, at-tasbih, in aka ce tasbihi ma'anansa shine tanzihullah an kulli ma la yaliqu bi jalalihi, shine tsarkake Allah daga dukkan abin da bai dace da girmansa ba, shine ma'anan tasbihi. Shi yasa tasbihi yake kasancewa a aikace kuma yake kasancewa a magance. A inda tasbihi yake kasancewa a aikace shine ka tsarkake Allah daga shirka, ya zama a aikin ka ba shirka. Duk ayyuka idan za ka yi, to za ka yi su ne don Allah, kuma za ka yi ƙoƙari ka ga ka tsantsance aikinka, shirka ba za ta shiga ciki ba. To kaga wannan tasbihi ne, ka tsarkake Allah daga me? Daga shirka. A cikin aikinka ba shirka, a cikin aikinka ba riya, ya zama zallar ikhlasi ne. To kaga wannan tsarkake Allah ne daga shirka a aikace. Sannan akwai tsarkake shi a magance, shine ta hanyar tsarkake shi da tasbihi, subhanallah, subhanallahi alazim, da sauran kalmomi irin wannan. To shi wannan tasbihi da ake yin sa a matsayin zikiri yana kunsar tasbihi na wajibi, yana kuma kunsar wanda yake na mustahabbi. Akwai tasbihi wanda yake na wajibi, kamar irin tasbihan da sallah take kunshe da su, tasbihin da ake yi a cikin sallolin nan guda biyar. Ana yin tasbihai a cikin salloli guda biyar ɗin nan da yini. Haka idan mutum ya yi ruku'i zai yi tasbihi, in ya yi sujuda zai yi tasbihi, da sauran guraren da ake yin tasbihi. To kaga wannan idan mutum ya yi ruku'i bai yi tasbihi ba, sai ya zama ya bar wani abu na wajibatis sala, sai ya maye gurbinsa da kabli in bai yi ba. Kun gane? Dan yana cikin wajibatus sala, sunna ce mai ƙarfin da in an barta sai an mata kabli. To kaga wannan tasbihi ne wanda yake na wajibi. Sannan akwai tasbihi wanda yake mustahabbi ne shi kuma, irin wanda ake yin sa safe da yamma, a yi da safe, a yi da yamma, irin wanda ake yi bayan salloli. Bayan an yi sallan farilla mutum zai yi tasbihi. To kaga wannan shi kuma tasbihi ne wanda yake na mustahabbi. To duk wannan suna shiga ƙarƙashin faɗin Allah fa subhanallah. Shi yasa ita kanta sallar gaba ɗayanta ana kiranta tasbihi. Shi yasa a nan malam mai tafsiri ya ce hadha amrun Min Allah ta'ala lil mu'mini, wannan umarni ne daga Allah ta'ala yake fuskantar da shi zuwa ga masu imani, bi ada'is salawatil khamsi fi awqatiha, yake umurtan su su aiwatar da salloli guda biyar a lokutan sallar, salloli guda biyar. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas ya ce as-salawatul khams fil Qur'an, salloli guda biyar an samu ambatan su a cikin Alqur'ani. Qila lahu aina, sai aka ce a ina? Fa qala, sai ce qala ta'ala, ai Allah ta'ala ya ce fa subhanallahi hina tumsuna, ku tsarkake Allah a lokacin da yamma yayi muku, a lokacin yammaci. Sai ya ce wannan kaga salatul maghrib wal isha, ana nufin sallan magriba da sallan isha'i. Wa hina tumsuna ko wa hina tusbihun, haka a lokacin da kuka waye gari, wato ku tsarkake Allah a lokacin nan. Yace kaga salatul fajr kenan, sallar asuba. Walahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Wa ashiyan ya ce al asr kenan, ana nufin sallar la'asar. Wa hina tuzhiruna, tsakiyar rana, ana nufin sallar azhar. Kaga salloli biyar sun tabbata a Qur'ani. Da haka ita sallah tasbihi ce, ana kiranta da suna tasbihi, ana kiranta da suna imani, ana kiranta da suna zikiri ita sallah. Wannan shi ya nuna wajabcin yin tasbihi a cikin sallah, saboda an yi itlaƙin kalmar tasbihin kuma ana nufin sallah. Malamai suka ce duk abin da aka yi itlaƙinsa ana nufin wata ibada, to wannan abin wajibi ne a cikin ibadar. Kamar da manzo Allah ya ce alhajju Arafa, aikin haji Arfa ne. To kaga Arfa ta zama mai wajibi a cikin aikin haji. To nan ma da aka kira sallah da suna tasbihi, to tasbihi shi ma ya zama wajibi a cikin sallah. Sannan ana nuna mana bayanin lokutan sallah a cikin wannan ayar. Lokuta guda biyar an ambace su a rarrabe filla filla. Da yamma dama salloli guda biyu ne. Da yamma wato bil'ashi, bayan faduwar rana, magariba da kuma sallar isha'i. Hina tusbihun, da safe kuma shine sallar asuba. Ashiyan da yamma, shi kuma sallar la'asar. Wa hina tuzhiruna, a lokacin azhar kuma sallar azhar sunanta ne. To a nan akwai nuna hikima ta Ubangiji wajen rarraba sallolin nan guda biyar a wa'innan lokutan. Akwai hikimomi da yawa. Daga cikin hikimomin da malamai suka ambata akwai shagaltar da kowane lokaci da ibada. An gane ko? Ya zama a kowane yanki na lokaci to za ka yi ibada mafi muhimmanci, wacce ita ce sallah. Daka da safe za ka yi ibada, za ka yi sallah. Da tsakiyar rana za ka yi sallah. Da yamma za ka yi sallah. Bayan faduwar rana za ka yi sallah. Idan dare kuma ya dan zura, shi ma dai za ka yi sallah. Sai zama kowane lokaci daga cikin lokuta na yini akwai lokacin da aka shar'anta za a yi wata ibada. Sai zama an shagaltar da dukkanin lokaci da wannan ibada mai muhimmanci. Saɓani inda an ce a yi salloli da safe kawai, kawai ka yi sallah da safe shi kenan, sauran lokutan kenan duka ba wata ibada, sai abin da ka ga dama za ka yi. Amma da aka wajabta a wa'innan lokuta, sai zama kenan kowane lokaci akwai ibada da za ka yi, wannan za ka tuna Allah kuma ka je ka gana da shi. Hikima ta biyu kuma don a ɗauke mashakka, don a ɗauke tsanani, domin sallolin nan guda biyar inda za a ce a zo a jera su a lokaci guda a masallaci, mu zo a tada ikama a yi asuba, sake tada ikama a yi azhar, a sake tada ikama a yi la'asar, a sake tada ikama a yi magariba, a sake tada ikama a yi isha'i, wani ba zai zo masallaci ba. Wani an bata mishi lokaci, bai da wannan lokacin, tunda akalla sai an yi awa guda ko sama da haka ana sallah akalla. To kaga kuma ga rawatib, a yi rawatib, a tashi a yi sallah, sannan a tsaya a yi azkar, sannan a tashi a yi wata, sannan a yi a tsaya kuma a yi rawatib in akwai, sannan kuma a yi a tsaya a yi azkar, sannan a tashi kuma a yi wata. Kaga wannan wani an cinye masa awa 2 ko awa da rabi a lokacin. To amma da aka rarraba, kaga cikin sauƙi duka sallar da rawatib din da komai ba zai wuce minti 20 ba.
Cikin kaci lokaci da yawa. In irin ma masu yi mata hawan abin nan ne, kaga su shi sai ya jira ma saura raka'a ɗaya sai rugu a guje. Yana ji fa an tada iqama. Ka san mu yanzu an koma ba kiran sallah yake kawo mutane masallaci ba, iqama ce. Ku lura da wannan. Da ne in an kira sallah mutane suke zuwa masallaci, kiran sallah ne yake kawo su masallaci da. Amma yanzu da ayi kiran sallah da kar ayi oho, iqama ce. Haka kowa iqama yake jira, sai an ji iqama sannan kaga an fara zuwa. Shi yasa in aka sallame sallah kai waya baya, masbukai sun fi wanda aka fara sallan da su yawa. Wanda za su tashi su ciko sun fi wanda aka samu sallan cikakkiya da su yawa a kowane masallaci. Ku lura ku gani, saboda mutane yanzu ba da sai ya ji ikama sannan zai taho, dai ya ji kiran sallah shi wannan zai ci gaba da harkokinsa. To kaga irin wannan shi raka'a ɗaya ma ta ishe shi, ya rugo da gudu ya samu raka'a ɗaya. To kaga wannan ba zai wuce ɓata minti 5 ba, sallan ba za ta ci masa lokaci ba, ba zai wuce ɓata minti 5 ba shikenan. To kaga akwai hikima da yasa aka rarraba sallar a lokuta daban-daban, saboda ɗauke wannan mashakka ɗin da kuma ba wa mutane damar yin ta cikin nishaɗi. Allah ta'ala ya ce yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah ta'ala yana fitar da matacce daga rayayye, kuma yana fitar da rayayye daga matacce, ka ikhrajin nabati min al-habbi. Malam mai tafsiri ya ce kamar fitar da tsiro daga ƙwaya, tsaba ta ƙwaya wadda zaka ga busasshiya ce, matacciya ce, amma in an sa ta cikin ƙasa aka bata ruwa ko ruwa ya sauka a kanta, sai kaga tsiro mai rai ya fito daga cikinta yana girma. Kaga an fitar da mai rai daga abin da yake matacce. Wal habbi minan nabati, sannan kuma wannan tsiro din kuma shi zai bayar da ƙwayar ita kuma. Kaga nan kuma an samu matacce daga rayayye. Yace wal bayd min ad-dajaji wad dajaji min al-bayt, da kuma abin da ake samu na kwai daga kaza. Kaga kwai matacce ne, amma kaza mai rai ce. Haka kuma Allah yana fitar da kaza daga me? Daga kwai din. Wannan kwai din matacce ne, amma sai kaga in ta aka yi kwancin sa, kaza ta yi kwancin sa, bayan ɗan lokaci kaɗan sai kaga kuma ɗan tsako mai rai ya fito daga cikinsa. Wannan hikimar Ubangiji ne na nuna ƙuduransa, ya fitar da rayayye daga matacce, ya fitar da matacce daga rayayye. Ya ce wal mu'mini min al kafir wal kafiri min al mu'min, da kuma abin da Allah yake na fitar da mumini daga kafiri. Sai kaga mumini ya haifi kafiri. Ga annabawa daga cikin annabi daga cikin annabawa, annabi Nuh ya haifi ɗa wanda yake kafiri. Wal kafiri min al mu'min, kuma a fitar da wato kafiri daga mumini, ko a fitar da mumini daga kafiri, a fitar da kafiri daga mumini. Misalin farko, fitar da mumini daga kafiri, kamar Annabi Ibrahim. Kaga babansa kafiri ne, amma kuma ya haifi annabi wanda yake daga cikin ulul azmi minar rusul. Sannan kuma misalin da na bayar ɗazu, annabi Nuhu annabi ne, amma kuma ya haifi ɗa kafiri. To kaga haka Allah yake lamarinsa, ya fitar da rayayye daga matacce, ya fitar da matacce daga rayayye. Duk da suna cewa idan aka yi bincike, wannan kwai da ake ba da misali da shi, ai shi ma yana da rai. In an sa na'ura akwai wasu sinadarai masu rai a ciki. Mani da ɗan adam yake fitarwa akwai haiwanatul manawiya. In an sa Microsoft menene da ake ƙara na'urar da take ƙara girman halitta, ana ganin ƙwayoyin haiwanatul manawiya, wato wasu ƙwari a ciki ɗan ƙanana ƙanana, wanda saduwa guda sai mutum ya fitar da miliyoyi. Zai ce to ai wannan abin yana da rai. Muka ce mu muna magana da zahiri, muna aiki da abin da yake zahiri ne. A zahiri mani ba ma ganin wani rai a tare da shi. Yawwa, shi ma kwai a zahiri ba wani rai. Haka mu da zahirin muke aiki. Wasu suke su sai sun karyata, ai shi ma yana da rai, akwai haiwanatul manawiyya. To ko da yana da rai din, mu a zahiri da ma shi Allah yana mu'amaltar mu ne da abin da muke ganin sa gashi nan a zahiri. Wani abu da yake ɓoye wannan Allah ya bar wa kansa sanin sa. Wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, kuma Allah yana raya ƙasa bayan mutuwarta. Ai yunzilu alaiha al-matar, yana saukar da ruwan sama a kanta. Wa hiya mayyita, wa hiya maita, a lokacin tana matacciya, hamida, tana busasshiya, ke kasasshiya. Fa yukhriju zar'an mukhtalifan alwanuhu, sai Allah ya fitar da wato shuka wadda laununukan ta ya bambanta. Zaka ga wata shuka launin ta daban.
Ko launin ganyen ya bambanta, ko launin 'ya'yan da za su bayar ya bambanta. Wani 'ya'yanta jajaye ne, wani 'ya'yanta tsanwa ne, wani 'ya'yanta zaka ga wato abin nan ne, rawaya ne, ruwan ɗorowa, haka mabambanta juna, kuma daga ruwa guda suke sha. Kaga wannan ya bada ɗanɗano daban, wannan ya bada ɗanɗano daban, wani tsami, wani zaƙi, wani tsami, wani ɗaci, wani bauri, kuma duka daga ruwa, yusqa bi ma'in wahid, da ruwa ɗaya ake shayar da su. Wannan hikima ce da ƙwarewa ta Ubangiji. Sai ya ce to wa kadhalika tukhrajun, kamar haka za a fitar da ku daga cikin kaburbura. Ai kama ahya al-arda bi ikhrajin nabati ba'da humudiha, kamar yadda Allah ya raya ƙasa ta hanyar fitar da tsiro daga cikinta bayan ta bushe. In ka zo baka ganin alamar rai a gurin, amma in ruwa ya sauka kaga ta rayu, ihtazzat wa rabat wa tara al-arda hamida fa idza anzalna alaiha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Zaka ganta a bushe a kekashe, amma idan Allah ya saukar mata da ruwa sai kaga ta girgiza, ta kumbura, jum kaɗan sai kaga ta fitar da nau'ukan 'ya'yan itace masu ban sha'awa. To kamar yadda Allah ya wannan, kazalika tukhrajun, kazalika kamar ake fitar da ku, kazalika yuhyikum bil ba'th. To kamar haka Allah yake raya ku ta hanyar tayar da ku daga cikin kaburbura. Akwai hadisi wanda malamai suka ce hadisin hasanun ne li ghairihi, akwai maganganu akan duka isnadansa, amma in an tattara yakan zama hasanun li ghairihi, cewa Allah zai saukar da ruwa akan kaburbura ne idan aka yi busan ƙaho, kowa ya mutu, tsawon lokacin da Allah ya ga dama, lokacin da Allah ya so ya tashi halittunsa, zai saukar da wasu ruwa ne. To ruwan suna da kauri yadda ka san maniyin namiji. Ruwan suna da kauri da wanda za Allah zai saukar akan kaburbura, suna da kauri yadda ka san maniyin namiji, haka za a saukar da ruwan daga sama. Idan ruwan ya sauka, to duk halittun da suke cikin ƙasa kowannensu sai Allah ya sake raya shi a cikin kabari. Yadda ka san mutum yana rayuwa a cikin cikin mahaifiya, to haka zai rayu a cikin kabarinsa, ya dawo yadda yake cikakken ɗan adam, sannan ƙasa ta tsage ya fito. Manzon Allah shine wanda ƙasa za ta fara tsagewa ya fito, sannan sauran mutane su biyo bayansa. To yadda Allah yake fitar da tsoro, ya saukar da ruwa wurin wato akan ƙasa busasshiya, tsoron da yake cikin ta matacce ne, amma ya rayu ya fitar da tsoro gurin da in an ce maka nan akwai tsoro mai rai ba za ka yadda ba, amma kuma in damana yayi kaga ciyawa ta fito a gurin. To haka Allah yake raya matattu. Wannan misali ne aka baku a aikace, a hankalce, don ku gamsu cewa tashin nan bayan mutuwa gaskiya ne. Allah da zai iya yin wannan, to wannan ba zai gagare shi ba. Allah ya ajiye hujjoji masu ƙarfi akan masu inkarin tashin kiyama, wanda za su gamsar da su, sai fa idan sun kangare wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a cikin wannan akwai tabbatuwar kiyasi. Akwai tabbatuwar kiyasi. Kiyasi abu ne tabbatacce a musulunci. Akwai malamai kamar mazhabin zahiriya wanda suke inkarin kiyasi, amma kiyasi abu ne tabbatacce, ya tabbata a Qur'ani. Wannan abin da Allah ya ba mu labari kiyasi ne, ma'ana to ku kiyasta ku gani yadda wannan yake faruwa, to haka ma wannan yake faruwa. Wannan shine ma'anan kiyasi. Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi.
ومن آياته أن خلق لكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Wa min ayatihi an khalaqakum.
ومن آياته أن خلق لكم
An khalaqakum, an khalaqakum.
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Na'am.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
للعالمين.
إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa. Al'aya ita ce al'alama, al'alama addalla ala azmatihi wa kamali qudratihi. Yace yana daga cikin ayoyinsa, mana alamar samuwarsa. Alama shine mai tafsiri ya ce ya'ani addalla ala azmatihi, aya da take nuni zuwa ga girmansa subhanahu wata'ala, wa kamali qudratihi, da kuma kamalar ƙudurarsa. Ayoyi, alamomi, ayoyi da alamomi da suke nuni zuwa ga girman Allah, suke nuni zuwa ga kamalar ƙudurarsa. An khalaqakum min turab, ya halice ku daga ƙasa. Allah subhanahu wataala ya halice ku daga wannan ƙasar da kuke gani. Mai tafsiri ya ce ya'ani khalaqa abakum Adam, ya halicci babanku Annabi Adamu biturab, ya halicce shi da ƙasa. Annabi Adam Allah ya halicce shi daga ƙasa. Malamai suka ce an sa mala'iku sun mala'ika ya ɗebo ƙasa ta kowane irin guri, sassa daban-daban aka haɗa, aka kwaɓa, aka cakuɗa, aka mulmula shi. Bayan wani lokaci sannan aka busa masa rai. Har ma suka ce shine hikimar kake ganin 'yan adam daban-daban, wata kala, wani fari, wani baki, wani ja, kuma wani ka gan shi da tauri, wani ka gan shi da laushi, duba da ƙasar da aka ɗebo, wani ka gan shi da tauri, wani da laushi, wani to suka ce asalin wanda aka halitta da ƙasa shine wa? Annabi Adam. Amma mu an halicce mu ne min nutfa iza tumna, an halicce mu ne daga ɗugon mani. Amma su ma malamai masu bincike suka ce to ai cikin maniyin akwai ƙasa. Eh, a cikin maniyin akwai ƙasa, haka kuma an halicce ku daga ƙasa, don a cikin maniyin akwai ƙasa. To cewa a cikin maniyi akwai ƙasa wani abu ne da ba za mu tabbatar ba, ba za mu kuma ƙaryata ba, don wani ilimi ne nasu na binciken kimiyya, ta iwa haka ne, ta iwa ba haka ba ne ba. Don cewa suke shi ɗan adam duk wani ma'adani da yake cikin ƙasa to akwai shi a cikin jikin shi. Haka a cikin ɗan adam akwai zinari, a jikin ɗan adam akwai azurfa, a jikin ɗan adam akwai ƙarfe, akwai fer, a jikin ɗan adam akwai ƙasa. Duk wani ma'adani da yake cikin ƙasa akwai shi a cikin jikin ɗan adam. Oho, wannan binciken su ne. Da haka suka ce kenan an khalaqakum min turab, wannan ana nufin kuma din an halicce ku daga ƙasa, domin maniyin da aka halicce ku da shi akwai ƙasa a cikinsa. Sannan kuma a cikin wannan akwai ibtal aqida ta Darwinism, cewa ɗan adam asalinsa daga biri ne, ta canza halitta har ya zama ɗan adam. Tatawur aka samu daga wata halitta ya juya har ya zama biri, har ya juya ya zama mutum. Shi ma nan Allah ya karyata. Wace Allah ya halicce mu ne daga ƙasa, ma'ana baban mu Annabi Adam da ƙasa Allah ya yi shi, mu kuma Allah subhanahu wataala ya halicce mu daga gare shi, aka halicce mu daga ruwan mani. To wannan yana daga cikin ayoyin Allah, ya zama tushen mu daga ƙasa ne. Shi yasa kake ganin ɗan adam baya iya rayuwa sai da abin da yake fitowa daga cikin ƙasa. In aka mai da duniya ba ƙasa, ɗan adam ba zai iya rayuwa ba. Da za a mai da duniyan nan gaba ɗaya ko ina ta koma kwalta ba ƙasa, ko ko ina ta koma galas ba ƙasa, ko ko ina dutse ba ƙasa, to ba zai iya rayuwa ba. Dole sai in akwai ƙasa wadda za a yi noma a kanta, a yi kaza, a yi kaza, sannan ɗan adam yake iya rayuwa. Gangar jikinsa tana rayuwa ne da abin da yake fitowa daga cikin ƙasa.
Ruhinsa kuma da yake daga sama ne Allah ya saukar da ruhin, shi kuma yana rayuwa ne da wahayin da yake saukowa daga sama. Shi yasa idan ka ci ka ƙoshi ka raye gangar jiki, to dole kuma ka saurari Qur'ani ka yi aiki da shi don ka raye ruhi. In kana ci ka ƙoshi ne amma ba ruwanka da Qur'ani, ba ruwanka da hadisi, ba ruwanka da addini, ba ruwanka da ibada, to sai ka ji ka cikin kunci. Fa inna lahu ma'ishatan danka, sai mutum ya ji shi cikin kunci saboda ruhin bai samu abin da yake so ba. Gangar jiki ta ji ta yi kul, ya yi manya-manyan da mutsa kamar kulɓa ga damana, amma duk da haka za ka ga baya cikin natsuwa saboda ruhin bai samu abincinsa ba. To wannan hikima ce ta Ubangiji ya halicce mu daga ƙasa. Summa idza antum basharun tantashirun, ce thumma, wannan summa din littarafi, ta nuna bayan asalin mu ƙasa ne, to daga nan kuma sai da aka samu lokaci kafin mu zama bashar, muka zama ɗugon mani. Tun mutum yana ɗugon mani ya juya ya zama alaƙa, haka ne, ya zama alaƙa, sannan ya juya ya zama mudga, ya zama tsoka, sannan ya zama ƙasusuwa, a tufatar da ƙasusuwan da nama, sannan me ya fito a matsayin bashar. An fahimta? To wannan summa ɗin duk tana maka ishara zuwa ga wa'annan tatawur ɗin da za a samu na ɗigon mani da mutum zai kasance, sannan ya juya ya zama gudan jini, ya zama tsoka, ya zama ƙashi, a rufe ƙashin da nama, sannan ya zama ɗan adam. Summa idza antum bashar, sannan sai ga ku, idza fuja'iyya ce wannan, sannan sai ga ku antum, ya ku wa'annan basharun a matsayin yan adam. Bashar ana nufin ɗan adam, an kira shi da wannan sunan saboda shi badil bashara ne, badil bashara ma'ana fatar jikinsa a fili take, ba kamar akuya ba ne da take da gashi, ita fatar ta a rufe take da gashi, kaza fatar ta a rufe take da gashi, raƙumi fatansa a rufe yake da gashi, amma kai fa bashar, bashara ɗinka a bayyane take, shi yasa kake buƙatar riga da wando. Akuya tana buƙatar riga? Duk da dai tana buƙatar wando, amma ba ta buƙatar riga akuya, saboda da gashinta. Tsuntsu baya buƙatar riga da gashinsa, amma kai kana buƙatar riga da wando da zai rufe maka bashara ɗinka, da zai rufe maka fatar jikinka. Malamai suka ce hikimar da ta sa aka halicci ɗan adam ba gashi da zai rufe masa fata, don a sanar da shi cewa shi mai buƙatuwa ne zuwa ga tufafi da za su rufe masa fatar jikinsa. An gane, allibasul hissi, yana buƙatar tufafi da ake gani da ido da za su rufe masa fatarsa. Wannan sai ya sa ya fahimci cewa bayan wannan tufafin ma yana buƙatar wani tufafi ma'anawi, shine libasu taqwa. Yana buƙatar libasu taqwa. Allah ya ce ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair. Allah ya ce ya ku ƴaƴan annabi Adam, hakika mun saukar muku da tufafi da yake suturce al'aurorinku, wa risha, da kuma kayan da za ku yi ado, kayan ado da kwalliya, wa libasu taqwa. Allah kuma ya saukar muku da wato tufafi na takawa, na tsoron Allah, zalika khairun, wanda wannan nabiyin shi yafi alkhairi. Ka gani, ka samu sitara ta takawa amma jikinka ba kaya masu kyau, kamar sahabban manzan Allah, wani zaninsa guda ne kawai, ba zani guda ne ya daura sai ya dan laga, wani na laga amma babu, sai dai ya daura kawai. Wani shi da matarsa zani ɗaya ne, in ya zo ya yi sallah ya kai mata, ita ma ta daura ta yi. Aka hana wa mata ɗagowa in ana sallah sai maza sun zauna. Eh, saboda in mutum ya yi sajada, to in kika ɗago sai kiga wasu abubuwa. To sai aka ce mata su daina ɗagowa, su yi zaman su, sai maza sun ɗago sun zauna, sannan su ma sai su ɗago daga baya, saboda yawanci ba suturan kirki. Amma akwai libasu taqwa, to Allah ce zalika khair, wannan shine mafi alkhairi. Amma ka sa shadda, sa sutura, a ce wannan shaddan miliyan 1 da jika 750, da hula ta jika 300 da kaza da kaza, da wani kalan kayan shi kalan motocin shi. In jan riga ya sa to jan mota zai hau, in farar riga ya sa farar mota zai hau, da fararen takalmi da kaza da kaza. Amma babu libasu taqwa, wannan banza ne. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Allah baya duba zuwa ga kyan suranka da mai kyan jikinka da mai kasa.
Ba wannan Allah yake duba ba, abin da yake cikin zuciyarka na takawa shi ake dubawa. Ashe wannan suturan da mutum zai sa wadda yana buƙatar ta, za ta tunatar da shi kuma wata sutura ta biyu wata tafi wannan alkhairi, wacce ita ma yana da buƙatar ta. To wannan shi yasa aka yi ɗan adam badil bashara, fatar jikinsa a bayyane. Shi yasa ake kiransa albashar, saboda fatar jikinsa a bayyane take. Summa idza antum basharun tantashirun, sai ga ku kun zamo yan adam tantashirun, kuna watsuwa a ban ƙasa. Yace summa antum, ay thumma antum uqala natiqun tatasarrafuna fi shu'uni ma'ashikum, sai ga ku kun zamo yan adam masu hankali, masu furuci da baki, kuna yin tasarrufi a sha'anin dukkan rayuwarku. Wannan ya noma, wannan ya kiwo, wannan ya kasuwanci, wannan ya kaza. Thumma idza antum basharun tantashirun. Nan ana nuna mana ashe shi dan adam ɗabi'arsa shine yaɗuwa a ban ƙasa da tafiya da kawowa. Wanda shine ɗabi'ar ɗan adam, ba a yi shi don ya zauna guri ɗaya ba. Shi haka yake, tafiya yake, yana kai kawo, ya je ya dawo, ya tafi kasuwa ya dawo, ya tafi gona ya dawo, ya tafi makaranta ya dawo, ya tafi masallaci ya dawo, ya tafi jihadi ya dawo. Sannan kuma mutum ne mai neman arziki, arzikinsa a hannun Allah yake, amma kuma Allah ya ce ya motsa, ya kai ya kawo wajen cin karo da wannan arzikin. To wannan shine abin da yake abkuwa a ɗabi'ar rayuwar ɗan adam. Ba a ce ya zauna guri ɗaya ba. Huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Shi ya sanya muku ƙasa horarriya, to kada ku zauna, ku yi tafiya a sassanta, sannan ku ci daga arzikinsa, sannan zuwa gare shi za a koma gaba ɗaya a tashe ku a ranar gobe kiyama. Da ka ɗan adam Allah ya yi shi a ɗabi'arsa shine mai motsi ne, muntashir ne, mai kai ya kawo ne. Shi yasa a hadisi manzo Allah ya ce asdaqul asma harisun wa hammam. Ya ce mafi gaskatuwar sunaye da yake gaskatuwa akan ɗan adam wanda yake dacewa da ɗabi'arsa shine sunan haris da kuma sunan hammam. Duk da muna ba mu fi yawaita sa irin waɗannan sunayen ba, amma larabawa suna sawa. Za an ce alharis ko kaji an ce hammam. Haris shine manomi, sannan hammam wanda yake da wato koyaushe yana cikin himmantuwa da wani abu. A koyaushe yana cikin himmantuwa da wani abu, ya himmantu zai je kasuwa, ya himmantu zai yi noma, ya himmantu zai je neman ilimi. Shi yasa ake ce masa hammam. An gane, saboda shi li'annal insana da'iman yahtammu wa yahrisu wa yatlubu rizq. Saboda shi a koyaushe yana mai himmantuwa da wasu al'amurra, sannan kuma yana tashi yayi noma, sannan ya tashi ya nemi arziki ta wasu hanyoyi ko kasuwanci ko wani abu irin wannan. To haka ɗabi'ar ɗan adam take. Idan ɗan adam ya zauna ya zamo ɗan cima zaune, ya zamo ɗan kashe wando, ɗan ɗumama banci, irin yan zaman ɗumama banci da kuskuren da muke yi, sai kaga yaro sai ya kai sai ya gama har university bai fara aiki ba. Shi wai ɗan adam ne shi wannan kawai. Mu a Nijar ɗabi'ar mu kenan. Shi yaro ba a sa shi aiki, shi ɗan boko ne, ɗan lakwal ne. Za ka yi primaire ya ƙare, ya tafi ya yi college ya ƙare, ya tafi ya yi lycée ya ƙare, duk wani ɗan zama ɗan yana ɗumama banci, ya tafi jami'a ya ƙare, sannan ne zai fara neman aiki, sannan ne zai tafi neman aiki. Duk wannan shekarun ya ɓata su. Yanzu ka je Sudan ka gani, su da suke sun gaskata wannan suna na Haris wa Hammam. Tun daga primaire yaro kai za ka fara yin abubuwa da za ka sama wa kanka abubuwa da kake da buƙata na karatu. Yaro kai za ka je ka yi, mu lokacin muna primaire a Sudan, idan aka sako mu da rana, da su dama hawa guda ne ake yi, su asalan dama haka ne, babu hawan marici lakwal. Idan aka sako mu, ana kuma sako mutane ne ƙarfe 1, ana sako ku, to za ku tafi gona ciran ciyawa, za ku tafi gona cirar ciyawa, kamar gona wadda shinkafa ta fito cikinta ko alkama ko wani abu, to ana ciccire ciyawa. To kaga yara suna iya yin wannan, kawai sai ku je a baku dala 50 50, kuma dama awanni ne, sai ka yi awa 1 ko awa 2 gwargwadai da kuka yi ittifaki, ka shiga ka yi ta cire ciyawa. In awannin suka kare a baka dalan ka 50, ka zo ka sa cikin asusu. Primaire wa ni an ni na kare, mahaifiyata bata taba saya min ko mahaifina bai taba saya min bairo da zan Da kuɗinsu ba, da kuɗina nake saye. Zan je in yi asusu, in lokaci yana buƙata in ɗauko, in je in sayo biro, in je in sayo cahier, in sayo livre da kuɗina tun ina primaire. To haka da muka tafi lycée da sauransu. To kaga duk irin wannan abubuwa da suke faruwa a nan, mun tashi ne akan wannan ɗabi'ar da ta mai da mu kasalallu. Yaro sai dai uban shi zai saya mashi wa'annan abubuwa. Yana yanzu dan primaire ma wake magana wai sai shi kuɗin récréation yake jira a bashi. Dole sai ka ba da kuɗin récréation, in baka ba da shi ba matsala ne. Kai Sudan zaka zo kai tsaye, kai ma babanka tsaye ka ce baka kuɗin récréation, ka isa ma? Ka karya da safe kawai shikenan ka tafi karatu, ba maganan kuɗin récréation. To mu a ɗabi'a ne muka lalata zukatan 'ya'ya, muka dankwafar da su, har yaro ya gama karatu shekara 25, 30, bai san ya yi aikin yi ya samu na kanshi ba, yana mai dogara ga uban har ya kai shekara 30 a jingine yake da uban shi. To ta yaya uban ya goce zai iya tsayawa da kafafunsa? Faɗuwa zai, ba zai iya ba. Dole sai mun canza wannan ɗabi'ar idan muna son mu ma mu shiga cikin duniya a dama da mu. Amma da wannan ɗabi'ar dai ba inda za mu je. Ɗan adam a ɗabi'arsa ba ɗan ɗumama banci ba ne, mai kai kawo ne. Ya kai tun yana matashi a koya masa ya riƙa yin abin da zai iya, ba a ce a sa shi aikin da ya fi ƙarfinsa ba. Balantana 'yan yancin 'yan haƙƙin yara su ce an azabtar da shi. A abin da yake iyawa za a sa shi, abin da yake iyawa za a sa shi. To dole mu ɗabi'antu da wannan. Summa idza antum basharun tantashirun. Yace min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Kuma yana daga cikin ayoyinsa, alamomin da suke nuna samuwarsa da girmansa da kamalar ƙuduransa, an khalaqa lakum, ya halitta saboda ku. Lakum wannan lamul ikhtisas ce, lamun ce ta ikhtisasi. Ya halicci matan lakum domin ku, ai li ajalikum, saboda ku. Malamai suka ce kaga nan akwai ishara zuwa ga cewa duk wanda ya auri mace to lahu ce, muhtassa ce bihi, tashi ce, wahdahu la sharika lahu. Shi yasa mata ba sa auren maza biyu. Kun gane ko? Mata ba sa auren maza biyu. A ce ke mace mijinki biyu, kana aurenta ta zama laka, taka ce, ba za ka yi tarayyanta da wani ba. Amma kaga mu ba a ce mu lahum ba ne ba, nasu ne, mallakar su, ta yadda in mun aure sa ba za mu aure wata ba. Amma su maza lana ne, in ka aure mace to taka ce kai kaɗai. In dai za ta aure wani to sai in ka sake ta, bayan ka sake ta ma sai ta yi idda sannan ta je ta aure wani. An khalaqa lakum, ya halitta muku, min anfusikum azwajan, daga kawukanku, daga rayukanku ya halitta muku azwajan, matayen aure. Ai khalaqa lakum min jinsikum, wato inasan, ya halitta muku mata daga jinsinku, takunu lakum azwajan, wanda za su kasance matan aure a gare ku, wanda za su kasance matan aure a gare ku, ma'ana daga jinsinku. Wannan a tafsiri da ɗaya daga cikin tafsirai guda biyu da malamai suka yi. Nan ana nufin wato min anfusikum ay min jinsikum, ya halitta muku matan daga jinsinku, jinsinku na ɗan adam. Me yasa aka halicce su daga jinsin mu? Allah ya ce litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa gare ta. Ay litamilu ilaihinna wa ta'rifuhunna, kamar da malamin tafsiri ya ce litamilu ilai, dan ku karkata zuwa gare su, kaji zuciyanka tana karkata zuwa gare ta, kaji kuma ka samu jituwa da haɗuwa da haɗuwar zukata tsakaninka da ita. A cikin wannan akwai rahama ta Ubangiji ta yadda ya sanya matanmu daga jinsinmu, domin inda an ce matar da mutum zai aura wani jinsi ce daban, to ba za a samu ta'alufi a tsakaninsu ba. A ce mutum aljana zai aura, to kaga ya akwai matsala, matarka aljana ce, ka ɓata mata rai ta rikide ta zama macijiya, to ai kaga ba zama lafiya nan. Ko a ce akuya ce, mutum zai aure akuya, a ganin ma akwai matsala. Ko a ce mutum zai aure jaka, ya za ku yi ku gane ma juna? Ka ce jaka taho, ta gane? Ba za ta gane ba. Shi a ɗabi'a kowace halitta tana natsuwa ne da jinsinta. Yanzu nan zaman da muke ɗin nan, in akuya ta taho a hankali, akuya sai ta shigo ta ƙofar nan, ta to salim salim salim, ta zo nan ta tsugunna. Kaga duk halin kalin kowa Zai koma kan tafsirin nan, ba wanda zai sake sauraron shi. Kowa akuyan nan zai ta kallo sai an tashi tafsirin nan. Akuya, akuya ce fa wannan, amma kowa kai akuya, kowa mamakin ta zai. Kana tsoron ka kore ta, aljana ce. Kaji wani ce balle yan baka ce. To kaga ɗabi'ar ɗan ko ɗabi'ar kowane halitta ne ya samu natsuwa da jinsinsa. To rama ce ta Ubangiji sai ya halitta mana matanmu daga jinsinmu. Sai aka ce kuma an yi hakan ne litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa zuwa gare ta. Yana daga cikin manufofin aure samun natsuwa. Yana daga cikin manufofin aure samun natsuwa, samun natsuwa zuwa ga matar da zaka aura. Hikimar da ta sa aka haɗa auratayya don samun natsuwa ne. Mace idan ba ta da aure ba natsuwa. Shi zaka ganin matan nan a TikTok duk sun gigice, suna ta tika rawa ba hankali, saboda ba su da aure. Ba hankalin ne. Kaga zaware ne kawai, wasu zaware ne, wasu kuma 'yan mata ne, duk sun hankuce suna ta tika rawa, ba hankali ne, saboda gauranci hauka yake sawa. Ko saurayi ne idan ya riƙa, musamman in sanyi, kaga yana wasu 'yan shure-shure, ka ƙyale shi, yana cikin matsala ne. Wato gauranci yana taɓa tunanin mutum da hankalinsa. To aure kuma sai ya natsar da mutane. Shi yasa mutanen da sun gano hikimar da an ga kan yaro yana rawa sai ya ce ku yi mishi aure. Da an mishi aure dan bala'i sai ka ga ya natsu. Allah sai ka kawai ya natsu, hankalinsa ya kwanta. To aure yana samar da natsuwa, amma in an samu matar da ta dace. Shi yasa aka ce ka yi bincike ka auri wadda ta dace. Alaika bi zati din taribat yadaka, ka auri ma'abuciya addini, yar gidan mutunci, yan masu tarbiya. To irin ta ce take samar da natsuwa. Amma ka auri fitsararrun nan yan bariki, ai ba natsuwa za a samu ba, sai dai ta ƙara maka hauka, ba maganar natsuwa. Shi yasa ake buƙatar mace da ta dace. Shi yasa malamai suke cewa baya halatta idan ka gano mace ba ta son ka, ka tilasta sai ta zauna da kai. Auren dole daman bai halatta ba ga musulunci. Sannan idan ka auri mace ka fahimci ba ta son ka, dan Allah ka sake ta, saboda ba ta samun natsuwa tunda ba ta son ka, ba za ta samu natsuwa da kai ba. Wannan natsuwar kuma wani abu ne da ɗan adam yake da buƙatarsa. Babbar buƙatar ɗan adam a rayuwa shine natsuwa. Babu buƙatar da ta kai natsuwa ga ɗan adam, alal itlaq, alal itlaq. An gane ko? Ba wata buƙata da ɗan adam yake da ita wacce tafi natsuwa. Idan baka cikin natsuwa ba za ka iya cin abinci ba. Wallahi ko dankali ne da kaza a soye, in baka cikin natsuwa ba za ka iya cin su ba. In baka cikin natsuwa, ga matar komai kyanta, ba za ka iya mu'amala da ita ba in baka cikin natsuwa. Kai, in baka cikin natsuwa, hatta sallan ba za ka iya yi da kyau ba. Kai ta yi ana subhanallah, saboda ba a cikin natsuwa. In baka cikin natsuwa, ba abin da yake tafiya. To kaga ashe akwai buƙatar natsuwa a cikin aure. Yana cikin hikimomin aure samun natsuwa. Idan babu natsuwa a ciki, to barinsa ya fi. Shi yasa ake cewa in mace ba ta son ka, to ya zama dole ka sake ta, dan ka sake ta je ta auri wanda za ta samu natsuwa da shi. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma ya sanya soyayya tsakaninku, ai muhabba wa rahma da kuma jinƙai, ya'ani wa ra'fa, shine tausaya wa juna, ya sanya tausayi a tsakaninku. Wannan soyayyar da wannan tausayin shi yake janyo ko da wani abu ya faru tsakaninku, ba wanda yake ganin aibin wani, ko kuma ba wanda yake ganin kaskancin wani. Yanzu ka kaddara idan mace tsiraicinta ya bayyana a gaban mutane, sai ka ga ta samu kanta cikin kaskanci. Ko da kai namiji ne, in tsiraicin ka ya bayyana gaban mutane, sai ka ji ka samu kanka cikin kaskanci. Amma tsakanin ma'aurata, ai magana bayyana tsiraici bai taso ba. Amma kuma duk da haka a tashi kowa na ganin mutuncin wani. Me yake janyo ganin mutuncin? Wannan soyayyar da kuma wannan mawadda din da wannan rahama din, wanda shi yake janyo ba wanda yake ganin aibin wani ko yake ganin wato ainihin rashin mutuncin wani. Wannan soyayyar ce take janyo wannan soyayya tsakanin ma'aurata da kuma tausayawa. Shi yake janyo ka ga mace ta bar iyayenta, ta bar mahaifinta, ta bar garinsu, ta bi mijinta wata uwa duniya, ta bi mijinta. Me ya jata? Soyayya.
Ta bar uwayenta da suka haife ta, ta bar mahaifinta, ta bar garinsu, ta bi shi. Matar za ta sayar da kayan adanta, kayan ado, don ta taimaka wa mijinta, saboda ta ga ya shiga cikin wani hali. Sarƙoƙinta za ta sai da ta taimaka masa. To ita wannan soyayyar wata aba ce da ba wai ƙoƙari ne ake yi a same ta ba, Allah ne yake sa ta a cikin zuciya. Ko ka so ka sa soyayyar wacce ba ka so cikin zuciyarka, ba za ka iya ba. Abinda ba ka so, ko ka so ka yi forsan kanka, ka cilasta kanka ka so shi, ba za ka iya san shi ba. Ko abinci ne ya zama ba ka san shi, sai kake so ka cilasta kanka ka so shi, zai yiwu? Ita soyayya kai baka da iko a kanta, kai baka da iko a kanta. Allah ne yake sa ta a cikin zuciyar wanda ya ga dama. In Allah ya dasa soyayyar abin da ya sa a cikin zuciyarka, to kaga ba za ka iya cire wannan soyayyar ba. Haka soyayya wani abu ne daga Allah. Shi yasa ake son roƙo, mutum kullum ya riƙa yin addu'a, soyayyarsa ta zamo dan Allah, soyayyarsa kuma ta zamo akan hanyar Allah, saboda wannan soyayyar ta zama wato tana samun gudunmawa daga Allah, ya zama soyayya ce da Allah yake taimakawa ta tabbata. Akwai bayani da na so in yi da malamai suka yi ƙarƙashin wannan gaba dangance da wata matsala da ba zan so in taɓo ta ba, sai in mun dawo darasi mai zuwa. Kenan wannan ayar mun kwana cikinta, mu zo ƙarshen ta ba. In mun zo darasi na gaba za mu ƙarasa ta, sannan sai mu ci gaba insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.